Ana ci gaba da dakon bayyana sakamakon zaɓen Ghana a hukumance. Shugaba Biden na Amurka zai gana da masu bashi shawara kan tsaro a kan halin da ake ciki a Siriya. Isra'ila ta musanta zargin kai wani hari a kan wani asibiti a arewacin Gaza. Tsohon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama na shirin sake ɗarewa kan madafun ikon ƙasar bayan da abokin hamayyarsa kana mataimakin shugaban ƙasar wato Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP ya amince da shan kaye a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki da aka yi a ƙarshen wannan makon. Gabanin a tabbatar da nasarar Mahama wato a da jam'iyyar adawa wato na jam'iyyar adawa ta NDC a hukumance, Bawumia ya taya Mr. Mahama murnar lashe zaɓen na ƙasar a wa'adi na biyu. Shugaba Mahama mai shekaru 65 ya mulki Ghana ne tun daga watan Yulin shekarar 2012 zuwa Janairun 2017. Shugaban ya yi alƙawarin sake fasalin tattalin arzikin ƙasar da ke fuskantar masassara. Tun dai ƙasar ta kauri da murna kan nasarar da John Mahama ya yi da sakamakon farko-farko ke nuna cewa yana kan gaba, inda 'yan ƙasar ke fatan ganin gagarumin sauyi daga gwamnatinsa, musamman ma ta fannin tsadar rayuwa. Ƙungiyar ECOWAS ta ce an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana kamar yadda aka saba a Ghana. Shugaba Joe Biden na Amurka zai gana da masu bashi shawara kan harkokin da suka shafi tsaro dangane da halin da ake ciki a Siriya bayan da 'yan tawayen HTS suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Amurka dai na da kimanin dakaru 900 a ƙasar ta Siriya da kuma wasu 2,500 a Iraƙi, wanda suke daga cikin ƙawancen soji na ƙasa da ƙasa da aka samar a shekarar 2014 domin kakkaɓe 'yan ta'adda. A share guda, shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce EU a shirye take domin ta bada goyon bayanta ga haɗin kan Siriya da kuma sake gina ƙasar da ta wato ke kare dukkan wasu tsiraru. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yaba da matakin kawo ƙarshen mulkin kama karya na ƙasar ta Siriya, yayin da shugabannin duniya ke miƙa buƙatar samar da zaman lafiya tare da murnar kifar da gwamnatin Al-Assad a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. To labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kira da a gaggauta cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Ukraine. Mr. Trump ya yi wannan kiran ne bayan da ya gana da shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine da kuma Emmanuel Macron na Faransa a wannan Lahadin a birnin Paris. Shugaban mai jiran gado ya ce Ukraine na son samar da wata yarjejeniya da za ta kawo ƙarshen mamayar da Rasha ta ƙaddamar mata. Shugaba Trump ya ƙara da cewa ana asarar rayuka da dama a yaƙin da bai kamata matan da fara a yi shi ba. Yana mai cewa ko kuma yana mai kira ga shugaba Vladimir Putin na Rasha da ya kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe kusan shekaru 3 ana gwabzawa. A yayin da take mayar da martani, Rasha ta ce ƙofar ta a buɗe take domin a hau kan teburin tattaunawa. Fadar gwamnatin Kremlin dai ta daɗe tana ikirarin cewa za a cimma yarjejeniyar zaman lafiya ne kaɗai bisa yarjejeniyar birnin Santambul ta shekarar 2022. Sai dai kuma Rashan ta zargi Ukraine da yin watsi da wannan yarjejeniyar. Ma'aikatan kiwon lafiya ta Falasɗinu ta ce wani hari da Isra'ila ta kai kan wani asibiti a arewacin Gaza ya yi sanadin raunata mutane da dama da kuma dakatar da tiyata a wannan Lahadin. Sai dai kuma rundunar sojin Isra'ila ta musanta kai harin yankin. Daraktan asibitin Kamal Adwan wato daraktan asibitin Kamal Adwan Hassan Abu Safiya ya ce asibitin ɗaya tilo da ke aiki a yankin na cikin hali na tsaka mai wuya sakamakon hare-haren bam da suka lalata kayan aiki, kuma ba a iya gudanar da ayyuka sakamakon katsewar wutar lantarki. Sai dai kuma rundunar tsaron Isra'ila ta ce tana ci gaba da yin aiki da jami'an asibiti domin samar da ayyukan jin kai. To kamar yadda aka ji a farkon labaran duniya, ana ci gaba da dakon sakamakon zaɓukan shugaban ko kuma zaɓen shugaban ƙasa a hukumance a Ghana. Jama'a na ci gaba da nuna murna kan sakamakon da ke nuna cewa tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama na kan gaba, inda tuna abokin hamayyarsa ya taya sa murna. Wakiliyarmu Rahmatu Abubakar Mahmud Jawando ta aiko mana da rahoto akan halin da ake ciki a Ganar.
A halin yanzu ma a bayyane yake karara cewa guguwar sauyi ta busa bayan karawar da aka yi jiya tsakanin jam'iyyun siyasa 12 da suka fafata a zaɓen shugaban ƙasar na 7 ga watan Disamba shekarar 2024. Dan takarar jam'iyyar NPP Dr. Mahamudu Bawumia ya isar da saƙon Allah sambarka ga babban abokin karawarsa John Dramani Mahama, wanda shi ma ya wallafa afkuwar hakan a shafinsa na Twitter. Sai dai a ƙasa jama'ar ƙasar mabiya jam'iyyar NDC na cike da murna a cikin kaɗe-kaɗe da raye-raye. Na ga kina rawa fa har
da guda.
Me dalilin murnan ki yau har da guda?
Dalilin murna na shine Allah ya ba mu nasara.
Ya ba wa jam'iyyar da kike so kenan?
Eh, NDC. Insha Allah.
Me kike sa rai?
Allah ya ba shi.
Me kike sa ran wannan sabon gwamnati idan an kaddamar za ta cimma?
Ubangijin Allah zai taimake shi. Duk abin da ya yi ƙarfi, Ubangijin Allah muna roƙon Allah in ya zauna komi ya zo muna sauƙi cikin yardan Allah.
Wayannan da wasu matasa ne da su ma suke nuna nishaɗin su da kuma kaɗe-kaɗe da raye-raye a cikin motar su.
Eh, muna nan jin daɗi ne saboda yanzu John Mahama ya zo, John Mahama ya zo power na farko kenan. Mutum da dai shugaba, mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia ya fito ya konka mu, yanzu ba ruwan da jimmensa abin da ta duka ta yi. Kin gane ai. Yanzu aka shinkafa ko.
To kai ma na ji kame kake cewa kai ma.
Na ce sun yi fele, su zo su kwashe kayan su.
Su zo su kwashe kayan su.
Aisha, me kike da shi cewa bayan wannan?
Ina munna, ina munna. Ina munna da komowar wanga gwamnati da ya zo. Irin votin da muka samu cikin ikon Allah ba mu zata ba.
Mazaɓar ki kenan?
Mazaɓa na kenan NDC. Shi nike so. Shi yasa Allah mun gode maka. Allah sa zuwan shi kuma ya zama muna alheri.
Me za ki ce bayan da Dr. Mahamudu Bawumia ya fito ya yi ma John Dramani Mahama barka?
Mun ɗaga muku hannu ne mu ga gudun ku kuma. Saboda me shekara 4 zai yi ya koma ya sauka. Saboda abin da ya sa muka bari Bawumia ya je futu. Saboda shi in ya zo shekara 8 zai yi. Wan kuma in ya zo shekara 4 zai yi. Shi yasa muka bashi ya zo shi ma mu ga nashi gudu.
Yi magana ce wani abu.
Ban cewa komai.
Me yasa ba za ka ce komai ba?
Mun bar mu Allah komai. Mun cewa komai shi Allah ba mu zaman lafiya. Shi Allah ba mu zaman lafiya. Yasa gagan ita gaba.
Dukan maganan kenan wanda ya cin Allah sa ya riƙa mu dai komai sauƙi muke so, Allah ka muna sauƙi da shi da wannan ya cin da wannan bai ci ba duka muna son su, amma muna son sauƙin rayuwa.
Me kuke fata bayan wannan galaba, duk da cewa ana jiran hukumar zaɓe ta zo ta bayyana sakamako, me kuke fata?
A muna dai fata alheri ne.
Mu dai ya muna daɗin da Mahamudu Bawumia ya sauka, John Mahama ya hau. Don gaskiya dai wuri ya yi muna ƙarfi. Gaskiya ya muna daɗi sosai sosai sosai.
Ya batun alkawarin da John Mahama ya muku fa?
Mun san John Mahama, mun san shi mai yi ne. Insha Allah Allah idan ya zo ya yi muna abin da ya fi last 4 years ma wanda ya yi na, insha Allah mun san shi.
Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
To a gaida Jamila Ibrahim wato Mai Zango da wannan rahoto kan halin da ake ciki a Ghana. Yanzu kuma za mu ji ga shirye-shiryenmu da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a wannan zaure na ra'ayin malamai. A Najeriya, ƙudurin dokar haraji ta shekarar 2024 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa Majalisar Dokokin Tarayya ta janyo cece-kuce da ra'ayoyi mabambanta da ma rarrabuwar kawuna a tsakanin al'umma, musamman arewacin ƙasar. To shin me dokar ta ƙunsa, kuma me ya ja wannan takaddamar, kana kuma menene mafita? To wannan shine abin da za mu ke fatan tattaunawa da baƙi da muka gayyato da suka haɗa da Profesa Mamman Lawal Yusufari, masanin doka kuma babban lauya a Najeriya wato SAN, da Profesa Tukur Abdulkadir, masanin siyasar ƙasa da ƙasa kuma malami a jami'ar jihar Kaduna. Akwai kuma Dr. Umar Ardo, jigo a ƙungiyar haɗakar 'yan kishin demokradiyya na arewacin Najeriya, da kuma Dr. Yushau Aliyu, masanin tattalin arziki a Najeriya kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To idan zan fara da Dr. Umar Ardo, jigo a ƙungiyar haɗakar 'yan kishin demokradiyya na arewacin Najeriya. Tun bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa majalisar dokoki wannan ƙuduri, 'yan majalisa suka nuna rashin amincewa.
Kuma musamman ma a gwamnonin arewacin Najeriya su ma sun nuna rashin amincewarsu. Kamar mai wannan kudirin doka ta kusa, kuma menene fargaba ga arewa ko kuma abin damuwa?
Na gode. Dokoki guda huɗu ne, kuma in ka tattara su za ka ga fargaba ne ba lallai akan abin da dokokin nan suka kulla ba. Amma fargaba na yana kan yadda ake so a fasin wannan dokokin. Abubuwa ne guda huɗu aka yi kuskure guda huɗu.
Eh, amma a gurguje yawa saboda lokaci, yadda dai masu sauraro za su fahimta.
To, na farko, su gwamnonin arewan da suka haɗu da kuma sarakunan arewa da suka haɗu suka ba da fatawa kan cewa ba su yarda ba. Kuskuren da aka yi shine da ya kamata su je su sami shugaban ƙasa. Gwamnonin arewa da kuma shugabannin traditional rulers na arewa, in sun ce suna so su ga shugaban ƙasa, zai gansu.
Amma menene ba a yarda da shi ba dokar?
To, ni abin da ɗaya abin da ban yarda da shi ba shine na rubuta kwanakin baya a kai, akan yadda wannan dokar nan ya saba wa shari'ar musulunci akan rabiyan gado. Allah madaukakin sarki ya sa maganan gado a musulunci.
To amma Dr. Ardo, gwamnatin tarayya tana cewa babu wannan batu na wato gado a cikin wannan kudirin doka na haraji. Babu shi a ciki.
Akwai mana, ka dubi chapter 2, ai na ba da abin nan, na ba da reference inda abin yake. Ai ba wai sun ce maganan gado ba ne. Suka ce in ka sami dukiya ko dangi, ko sun sami dukiya ko ta wani hanya ne iri in lawful, wato wanda akwai gado a ciki. Sun ce za a ɗauki around 24% a wannan dukiyan nan kamun ma a ba magada.
Kashi 24 cikin 100.
Matsayina shine kada ba za a ɗauki komai ba, amma in na gaji abuna, gwamnati za su iya su ce to ka yi samu abu, ka sami gado, don haka muna so ka biya wannan tunda dukiya ne ka samu, ko gift ne ko inheritance ko menene ne. Amma a ce za a sa haraji a kan wannan dukiyar kamun a raba shi, shine ba mu yarda da shi ba. Kuma in ka dubi wannan reference da na faɗa, abin da aka faɗa kenan, ba wai sai an ce inheritance ba, amma inheritance yana ciki in ka go in by interpretation.
Shugaban ƙasa ya ba da umarni ga ma'aikatar shari'a da kuma majalisar dokoki da su haɗu su duba wannan doka su yi mata gyara. Shin wannan za a iya cewa ya kwantar da hankalin 'yan arewacin Najeriya da ke nuna adawa da dokar?
To, yau mun kaddamar da technical committee na mutane biyar, da lawyer, da public accountant, da taxation expert, da kuma legislators. Doka ko musulunci ko krista, inda ya saba wa constitution, inda ya kawo wa arewa matsi, inda arewa ba za ta sami galaba ba, duk mun ce a duba cikin sati ɗaya. In sun gama, sannan za mu zo mu yi public presentation. Don haka ba zan ce komai ba, muna sauraron wannan kwamiti da muka kafa su kawo mana report. Sannan report din za mu kira 'yan media gaba ɗaya irin mu presenting wa duniya.
To madalla, muna godiya Dr. Umar Ardo, jigo a haɗakar 'yan siyasar arewacin Najeriya masu kishin dimokuraɗiyya. Profesa Tukur Abdulkadir, a yayin da ake bayyana adawa da wannan doka, akwai wato bangarori da dama da wasu ke ganin cewar dokar ta yi karan tsaye dangane da tsari yadda aka saba. Kamar ta ɓangaren ku, ɓangaren ilimi, ta ina dokar za ta shafi harkar ilimi a Najeriya?
Ai wato babban bala'in ma da ke tattare da wannan doka, ni ba na ma kallon shi a kuɗaɗen da ma gwamnoni, duk da dai ɓangaren da muka fito ne, ɓangaren arewa, ake so a yi ma tsakiyar da ruwa bisa zargin da ake yi. To amma damuwar ma shine in ma an samu kuɗaɗen, za a yi amfani da kuɗaɗen ne a yi ma mutane aiki, a lura da rayuwar jama'a, ko za a ci gaba da rubda ciki da dukiyar al'umma, a ci gaba da mulki na yaudara da sauransu, wanda kuma shine kusan ya zama ginshiƙin gudanar da shugabanci a arewan har da ma kudancin Najeriya. Inda zai fi mana illa, zai fi ma al'ummar Najeriya illa, shine ɓangaren ilimi, musamman ilimin gaba da sakandare. Abin da ya shafi kwalejojin kimiyya da fasaha.
Ta tarayya da ta jihohi, abin da ya shafi kwalejin ilimi na tarayya da na jihohi, sannan kuma jami'o'i na gwamnatin tarayya da jami'o'in jihohi. Idan ba mu manta ba, ƙungiyar malamai ta ASUU shekaru kusan 30 sun yi gwagwarmaya aka samu nasarar kafa hukumar tara harajin ilimi ta TETFund. Wannan hukuma zan ce maka ita ce ginshiki, ita ce ƙashin bayan karatun jami'o'i a yau da kwalejin kimiyya da fasaha da kwalejin ilimi. Domin idan ka shiga kowace irin jami'a ne a Najeriya, in dai ta gwamnatin tarayya ne ko ta jiha, to idan ka ga gini ko na ɗalibai ko na ɗakin karatu ko ɗakin bincike ko ɗakunan kwana na ɗalibai, idan ka ga guda 10, to yana son tabbatar maka guda takwas ko tara za ga cewa daga kuɗin TETFund ne. Halin da jami'o'i suka samu kansu kenan, halin da kwalejin kimiyya da fasaha suka samu kansu kenan, halin da kwalejin ilimi, baya ga maganar ayyuka na ci gaba na cikin jami'o'i da kwalejin kimiyya da fasaha. Sannan akwai horarwa. Duk jami'an da zaka je yanzu a Najeriya, ba inda ba zaka je ka samu akalla jami'a da ta shekara 20 a yanzu ko sama, irin jami'o'i irin su Jami'ar Ahmadu Bello misali, irin su Jami'ar Lagos, irin su Jami'ar misali Bayero da sauransu. To duka waɗannan jami'o'i, sannan kuma jami'o'in jihohi yanzu, duk jami'a da ta shekara 20 ko 25 ko 30, irin jami'ar jihar Benue, jami'a irin ta jihar Kaduna, ko jami'a ta jihar ko jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Kano da sauransu, ba inda ba za ka je ka samu malamai sama da 100 zuwa 200, fiye da haka, wanda suka samu horarwa na karatun ko dai karatun digiri na uku, tun da dama shine abin da aka fi buƙata, kuma shine abin da ake buƙata kafin ka samu cikakken malami a jami'a. To wannan hukuma ta taimaka ma malamai zuwa ƙasashen duniya, wasu ɓangarori na nahiyar Turai, wasu ɓangarori na Asiya, wasu ɓangarori na Afirka da kuma cikin gida.
Amma me tasirin dokar akan ita hukumar?
Tasirin abin da ta tanada shine za a rushe wannan hukuma tare da hukumar NITDA mai lura da ilimin fasaha da kuma hukumar NASENI ta ilimin kimiyya da kuma ayyukan injiniya. Duk da cewa shi shugaban hukuma ko kwamitin ya yi amai ya lashe, ya fito fili ya ce ba wannan, amma kuma nan da nan kuma sai abin ya koma in bakin ya ba kafar baya, cewa yi abin da kawai ba za a yi ba shine ba za a riƙa ware wani kaso na musamman daga harajin kamfanoni wajen abin da ya shafi kawai ilimi ba. Har yana buɗe baki yana cewa yana mamakin malamin farfesa a jami'a yana karɓar naira 400,000. Saboda haka abin da kawai suke buƙata shine a buɗe gidauniyoyi. Kaga wannan yaudarar kai ce, yaudaran kai ne a ce gidauniya ce za ta raya ilimi, sannan kuma waɗannan kuɗaɗe za a ɗauke su ne sun gaba ɗayan a ba hukumar da ke lura da basussuka ma ɗalibai. Ko inda ake takama da jari hujjan kamar ƙasar Amurka, in ba mu manta ba, 'yan makonnin baya sai da shugaban ƙasar Amurka mai barin gado Joe Biden yake bayyana yafewa miliyoyin Amurkawa na biliyoyin daloli na basussuka da suke aiki a dabar su sakamakon karatun da suke a jami'o'i. Saboda haka ƙasa irin wannan, musamman arewacin Najeriya, wai a yau ka ce mutumin ɗan arewa ko talaka ya je ya karɓi naira miliyan 2 duk shekara ya biya ma ɗansa ko 'yarsa karatun aiki a har a jami'a, ko harkar abin da ya shafi gudanar da ayyukan likita ko aikin injiniya ko ayyuka da ake buƙatar sayan wasu sinadarai, ko kuma ayyukan gudanar sha'anin mulki ko sha'anin abin da ya shafi aikin akanta ka ce ko tattalin arziki, ya karɓi naira miliyan 1. To karatun ma yanzu da ake cikin ana ƙoƙarin ya aka ƙare. Yaushe in ka kalli ɗaliban da suke rubuta jarabawa gaba ɗayan, ka haɗa jihar Jigawa, ka haɗa jihar Zamfara, ka haɗa jihar Sokoto, ka haɗa Yobe, ba su kai ɗaliban da suka fito daga jihar Imo ba. Ballantana ka kira jihar misali Ekiti ko Ondo ko jihar Oyo ba.
To za mu sake
wannan hali na liyasu shine kuma za a ƙara ma tsarin kuma a ƙara tashi kenan dama ko jari hujja dai ya tabbata.
Za mu sake dawo gare ka, Professor Tukur Abdulkadir. Dr. Isa Abdullahi daga Jami'ar Kashere, kana jin mu?
Eh, ina jin ku.
To, wannan doka da gabatar da ke ta cece kuce a kanta, abin da wasu ke cewa shine a tsaya a dubi dokar nan da idan basira, ba wai nuna bambancin siyasa ko kuma ɓangaranci ba. Kai a matsayinka na masanin tattalin arziki, ya kake kallon dokar?
Eh to, alhamdulillah, wato gaskiya a dokar nan ta haraji, alal hakika a wasu sassan daga ciki, misali wanda ake nema a cire haraji ga waɗanda suke da ƙananan ƙarfi, waɗanda kuɗaɗensu na shiga bai wuce miliyan na ga 25 ba ne a shekara. To kaga wannan zai ɗan ƙara musu dama su ɗan yi ƙarfi a sana'o'insu. To kuma da sauran irin dai.
Abin da zai taimaka ma talakawa a cikin wannan dokar haraji. To amma gaskiya abin da yake da tsanani da kuma abin da yake da sai an yi taka tsantsan a cikin dokar nan ya fi ma wanda gaskiya a gani na wanda zai tasirin yawa. Na farko, kaga maganar wato kamar a ce ina ne domiciliary na, wato ina ne za a ajiye ainihin kuɗi na value added tax, wato harajin da ake karɓa.
Harajin
Yawwa, wato to kaga a nan wajen aka samu matsala, babban matsala kenan yanzu, domin a yanzu formula da ake amfani da shi shine ina.